أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
To, kamar yadda ya gabata, ina jin ya kamata mu tsaya wannan aya ta 50, ba don komai ba saboda jiya akwai malaman da suka mun waya, manya ne a Kano, cewa gaskiya ana sauraron tafsirinmu. Ina jin ma tafsirin muka gama, ya ce matanmu suna sauraron tafsirin ki malama. Kuma mun ga kamar suna, wato suna son zumuɗi ma suke a ce yau ga tafsirinki. To kwa duk inda har mata za su saurara, har wasu mazan su dinga zumuɗin saurara, to ya kamata a dinga bayanin abin da ya fi damun al'umma a cikin wato zamani. To shi abin da ya nema shi babban malamin cewa da Allah mu yawaita bayani akan ahwalin shakhsiya. Kamar ni dama na saba sha'anin auren nan, sha'anin zamantakewa, sha'anin tarbiyyar yara, kusan kullum ni dai dama a nan na laɓe. Dan ni ba mufassira ce kamar yadda malamai masu tafsiri suke ba. Ni kawai tafsiri ne tarbawi, in dai samu yar ayar in dan faɗi abin da ya ta ƙunsa kaɗan daidai gwargwado na in wuce, saboda ba ni da lokacin bincike mai tsanani a cikin tafsiri, bare in yi bayani kamar yadda ake so a bawa tafsiri haƙƙinsa. To amma muna tafa ne muna tsintar tarbiyya, kamar yadda wa'annan bayin Allah suka nemi na yi bayani ko in ja hankalin matanmu da mazanmu game da abin da ke faruwa yanzu a zamantakewar aure. To ko jiya na gaya musu na ce ai ko tafsirinmu na yau ina jin ba a sa ba ne malam za ka ji abin da na fi ba da ƙarfi zancen zamantakewar auren, saboda na riga na san wannan auren da kuke gani shine tushen lafiyar iyalinmu, shine tushen lafiyar ƙasanmu, shine tushen lafiyar jihanmu. Wannan auren da kuke gani, inda za ki yadda da ni shine mafi yawancin taɓargazar da iyali ke shiga za ku ga yayin da iyaye suka rabu ne. So da yawa masifan da suke zuwa gaban alƙalai da hisba da dukkanin majibinta al'amari, za ka ga da ka tambayi yaro ko yarinya wa'anda suka shiga wani tafarki wanda yake ba shi da daɗi, za ka ji ka ce na babanka, ƙarshen ta ya ce babana ya rasu, baba fa ita ma ta rasu. To kun ga ko ƙangin maraici ko kuma ƙangin rabuwa, amma akasari ma za ka ji ya ce babata tana aure a wani gidan. Ba haka ba ne Mama Rahama? Haka muke fama, mamana tana wani gidan, babana tare muke da matar babana muke da sauransu. To idan har ana neman gyaran al'umma, ana neman rayuwa ta yi daɗi, kowa ya zauna lafiya, to wancan auren da yake rabuwa 'ya'ya suna shiga cikin tambotsai iri-iri, shi a duba shi a gyara shi mana. Hajiya, aure shine tushen shugabanci na gari. Shugaban ƙasa ya zama mutumin kirki nagari ne, wallahi daga iyaye ne. Gwamna ya zama mutumin kirki nagari ne, daga iyaye ne. Menene ake cewa, shugaban ƙaramar hukuma ya zama mutumin kirki nagari ne, daga iyaye ne. Duk idan ka bi mutum nagari, idan ka bi tushe, ka bi salsala, ka doso mahaifiyarsa, to za ka ga tsayayya ce, ta gari ce. Za ka gama abin da ya saba koyo ne daga iyaye. In mai yawan kyauta ne, in ka bi iyayen za ka ga ai gidan haka yake. In mai yawan kawaici ne, za ka ga gidan haka yake. To don haka aure, zamar uwa da uba wuri ɗaya shine tushen alherin zaman duniya baki ɗaya.
Maza, akwai wani abu da muke ta ji yana tafiya yanzu cikin matayenmu, musamman ma'aikata waɗanda suke fita aiki. Maza da yawa suna ɗora musu wani haraji wanda bai taso ba kuma bai cancanta ba. Wai dan an yi ittifaki da kai mace za ta yi aiki, ka yadda, to wai kuma sai ka ci ɗora wani haraji na cewa eh, mun yadda za ta yi aiki, amma da sharaɗin za ta bar rabin albashinta. To gara ma idan sharaɗin aka yi a gaban iyaye da sauƙi, wannan sai a tafi kina yi a cikin daɗin rai. Wannan ba ma sharaɗin aka yi ba, kawai don tana aiki tana samu, sai ka sa ido ka ritsa ta ka ce ke in fa ba za ki bar rabin albashinki ba, ba za ki kuma fita aikin nan ba. Wanda bai dace ba. Me ma kake so ka zama kai? A ce wai sai ka yanka wa mace wani kuɗi da za ta ringa baka, bayan kai aka ce ka yanka ka bata? Kuma ka riga ka san cewa in dai har za ta yi aikin nan, musamman in kuna da iyali, ka san fa wannan kuɗin aikin kan iyalinka zai ƙare. Ina za ta kai shi? Za ta kai wa mahaifiyarta ne? Ga shi dai mahaifiya ita ta haife ka ko ta haife ni, amma wallahi idan ka haifi 'ya'yanka ta tasu kake yi. Mahaifiyar ma ta yi da gaske a ɗan tsinka mata, ba haka ba ne? Duk ba ku haifi 'ya'ya ba? Ba kwa gani inda 'ya'yanku rikici akan 'ya'yansu suka fi? To don haka ka kwantar da hankalinka kai mai cewa lalle sai an baka rabin albashi. Ka sa mata ido, ka zama namiji, namiji giredi, ba laƙo-laƙo ba, wanda har za ka dogara da abin da take samu, har ka sa ido raini ma izo maka. Don me? Ka batta da albashinta, ka zauna da naka albashin. Idan miliyan take samu, share ta da shi. Kai naira 100,000 kake samu, yi cefa ne a 100,000 ka mastata a yadda za ka iya. Biya kuɗin makarantar yaranka, ka manta da ita. Biya duk abin da ya dace na gidanka, nefa da ruwa da waye, ka ƙyale ta, karkace ba ni. Wannan uslubi ne nake koyarwa kuma wanda shi yake tafiya, domin mu an mana haka kuma sai aka siye mu. Amma da an ce da mu mu raba, to da yanzu mun raina mai gidan. Da kuma tsiyataku iri-iri wallahi sai sun bullo. Amma da aka ɗauke komai, in ka ɗauke komai na gidanka, mastata'a falyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Ka tsaya a nan kawai. Ya rage nata ta raina abin da za ka yi, ya rage nata ta gode. Kai dai tsaya a matsayinka, tsaya a abin da Allah ya hore maka. To wallahi ana tafe, ana tafe, kana mata kyautayi, kana nuna mata ƙauna da soyayya, kana yi mata, wato kana ignoring, wato kana mantawa da abin da take samu, a ruwanka da shi. Namiji kenan, ka nuna kai namiji ne, ba muna maza ba ne. Ka nuna kai ne mai fawa a kanta. Kuma wallahi barin gaya muku, in dai za ka yi haka, za ka gaya mata ta ji dolanta, saboda tsoro za ta tsaya ta ce to kinga ina samun miliyan, mutumin nan bai ma fa damu da abin nan ba, ɗan kananzir ɗinsa shi yake siya, ɗan gas ɗinsa shi ne, da ya ji arshanarsa zai ce kai yara ku je ku siyo, ba ruwansa, kuma ba zai ɓata rai da me take samu ba ta yi ba. To mace ma fa da ake ganin ta mai hankali ce, kuma wallahi azimu tausayinta ya ninka naka sau 100. Idan ta tafi ɗaki ta yi kwantan ɓauna sai ta baka mamaki, in dai mace ce. Nawa nawa ne aka yi matan da za su ga kana yawo a mashin sai dai su ma ba zata da makullin mota, saboda baka damu da abin da suke samu ba. Amma sun yi karatu cewa lalle wannan mutum mutumin kirki ne, lalle wannan namijin namiji ne, ya isa namiji, ya isa da kansa, wannan bari ni ma mai ba zata in kyautata masa. Nawa nawa ne zaka ga mace tana samu, bata ce ba kai, baka ce ba ni ba, baka kayi lattin samun albashi, zancen kuɗin makaranta ita ta tara, sai dai ta biya kuɗin makaranta ta zo ta ma bazata, ta ajiye rasitan makaranta ta ce to hibbi Habibi, na'am, duba nan. Albishirinka, ya ce goro, ya ce na biya kuɗin makaranta, ina godiya. Nawa nawa ne take aikin, baka damu da albashinta ba, za ta fita ta niƙaƙo kaji, sai dai fa ka zo ka ga bajajjan farfesu, ba fa kai ka siya ba. Saboda me? Saboda baka ce mu raba albashinta ba. Amma ko ni ce ka ritsa ni ka ce wallahi sai kin dinga ba rabin albashinki, zan baka rabin albashi na, amma za ka gane kuranka. Zan baka, zan maka biyayya, amma fa wata falalar kuma in ta zo min, to ban san ka ba fa. Saboda ana raina abun, ba sai ma'aikaciya ba, a cikin gida falala na zuwa wa wanda Allah ya so. Sai ka ga mace tana zaune tana sai da daddawa, barkono, albasa da waye, ta ninninka arzikinka fiye da yadda baka. Haka Allah ya so, kuma duk neman ka ba za ka kai ta ba. Ba gana na Khadija da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka tsaya ka kyautata mata. Ita fa mace abin da take so soyayya. Ka mai da ita lele, rifkan bil kawariri, kai mata lele kawai ka biya ta. Ita bata fiye son hidimarka na kuɗi fiye da kai mata soyayya ba ma fa. Idan dai har mace ce ta cika mace, ba muna mata ba ce ita ma. Namiji da yana da dabara, wa'anda suke da dabara, na kuna da dabara, ku yi haƙuri ba, ban ce ba ku da dabara ba. Waɗanda mazan da suke da dabara, yana da kyau a dinga musu ladabi saboda shugabanninmu ne. Mazan da suke da dabara ta gurin nuna wa mace ƙauna da soyayya da shanye ta gurin ƙaunar da haka suke siya duk abin da ta mallaka wallahi. Amma mu mata muna da wata menene, akwai wata matsala da muke tattare da ita. Da zarar namiji ya nuna kwaɗayin abinmu, to soyayya ma raguwa take. Saboda me? Zama za ka kai ta kallon shi ni da Baba Rodo. Ko juya ba kai yayi, za ki ga tana kallon bayansa, tana karatu a zuciya ta ce don Allah jibe shi. Wai miji ne, mijin da aka ce ya baka ci, ya baka sha, ya sai ma komai, ya ma kaza, wasu ma wai in bashi rabin kuɗi na don Allah ji. To ya ma zan yi da Allah in so wannan, ni soyayyan ma duk na fara jin ta fara baya. Wallahi azim, duk namijin da ya kau da kai daga abin da mace take samu, ba ƙaramar ribar ta zai ci ba. Ke kuma idan marowaciya ce, daga yanzu ki ji, ki shiga ɗaki ki gyara halinki, dan akwai mugayen marowata na masifa inda ka san jinnin rowa, shedanin rowa ne a cikin kwakwalwarsa haka suke. Duk wannan bayanin ba zai bincini kwandalarsu ba, suna nan kamar masu kuɗin lukudi. Mace tana ce tana sana'a, tana komai, wai ba za ta sayo miji magi ba. Mace na nema tana samu, ma'aikaciya ce, ba za ki taimaki miji da kuɗin makarantar yara ba. Da karin kanki ma ki fito, abin da ake so kenan, da kanki ki zo ki ce to baban wane, ni ina ganin tunda Allah ya sa muna aikin nan tare, ina ganin albashi wannan ɗin yaran nan na makaranta, ka ba da rabi in ba da rabi, mu haɗa a dinga biyan makarantar yara. Zai ce na gode, na gode. In namijin kirki ne, Allah ya miki albarka, Allah ya ban mu tare, Ubangiji ya haɗa ma aljanna ni da ke, ni ko mun je aljanna na Allah ya sa ke ce babbar mata ta shugaba. Me yafi wannan daɗi? Amma wai har ka ritsa mace ka ce wai sai ta baka wasu kuɗi ma sannan ku zauna. Bayan an bi ta malikiya ma ba auren, in dai har sai ka dinga sa mata dokar ba da kuɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا